Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adar mu kashi na 9. Riya mai aikinsu ita ce ta fito sanye cikin kayan sanyi, ta rufe hancinta da bakinta da face mask. Ta gane mai gidanta, shi ya sa ta tsorata ganin halin da yake ciki. Ta musu iso zuwa cikin storeroom ɗin gidan, sai da ta kawo musu abin sha, sannan ta shaida ma Abi cewa Ammi da Anam suna Najeriya. Ya ilahi, sauri-sauri bugu-bugu haka zuciyar Abi take bugawa. Ba wai zuwansu ne matsalar ba, sai dai yadda za a karɓe su shine matsalar. Ya tambayi Riya ya aka yi wai suka tafi Najeriya ma. Yana ta faɗa yana cewa dama ai Ammi ta nace sai sun je Najeriya. Yanzu idan an wulaƙanta su bana nan, wa gari ya waya? Riya ta ce, sista ɗinka ce ta kira su ta ce su zo Najeriya saboda ana buƙatar ganin su. Daga nan Riya ta yi shiru tana sauraron Abi. Sanadin hakan jikin Abi ya tsananta, hakan ya sa suka yi gaggawar garzayawa da shi hospital. Aka sanya shi a emergency shi kaɗai. Likitocin Turkiya da ma kewayenta duk sun san Dr. Salim. Da wuri suka fara yi masa treatment. Bayan kwana ɗaya aka sake shigar da shi tiyata saboda likitocin sun je hanjinsa sun kumbura. Sakamakon aikin da aka yi a wajen sai ya zamana yana cin abu mai nauyi kamar tuwo. Hanjinsa ba sa buƙatar abu mai nauyi saboda an taɓa huda su da wuƙa. Da aka ɗinke kuma sai Abi yake cin abu mai nauyi, shi ne suka kumbura, wajen kuma yake fitar da ruwa. Successful aka fito da shi, aka kai shi VIP ward, ana ba shi kulawa yadda ya kamata. Bai farfaɗo ba har tsawon kwanaki. Aiman ne ke kwana da shi, yana matuƙar jinsa tamkar mahaifinsa, yana kula da shi sosai. Baya matsawa daga gefensa sai idan lokacin sallah ya yi. Masallacin Ibno ɗin yana nesa da su, a nan ciki yake alwala ya yi sallarsa. Dama ya taho da Alkur'aninsa, yana yawaita karatun Alkur'ani. Najeriya, Daura, Katsina State. Bayan sati 4. Na fara zuwa aiki gidan 'yan Yarabawan nan na tsawon sati 4. Babu ruwana da shiga damuwar 'yan gidan. Duk da na gano cewa Hamdalat Gaddafi ce kaɗai a gidan. Mijinta Allah ya yi masa rasuwa, sai ɗanta ɗaya a duniya, Sharfaddin Gaddafi. Sharfaddin saurayi mai aji, matashin saurayi ya kai aƙalla 30 da ɗoriya. Ya taɓa aure inda ya auri ƙabilar Ibra daga garin Kogi State. Rashin kamun kanta da nutsuwarta shi ya hana ta zaman gidansa, har suka rabu ta koma garinsu. Mutum ne wanda baya son hayaniya ko kaɗan, bai cika magana ba, balle ma ka ji sautin maganarsa. Tun daga ranar da ya biyo ni kicin ɗin nan ranar farko har yau ban sake haɗuwa da shi ba. Turkey, Istiklal Hospital, 3 months later. Abi yana ta samun sauƙi cikin ƙanƙanin lokaci. Abi ya yi waya har Najeriya, Abuja ba tare da sanin Aiman ba. Abi ya nema masa aiki a ɗaya daga cikin kotun da ke Abuja. Ana jira ya kawo CV ɗinsa ne kawai a yi masa interview. Aiman da shi da ɗaya likitan suka koma Najeriya akan idan ya gama zai dawo Turki. Sun bar Abi saboda likitoci suna kula da shi yadda ya kamata. Da sallama ya shiga gidansu mai ƙofar buhu, ya samu Inna tana ta dakan gurbar gero, tana yi tana waƙa abinta. Ya nufi wajen kai tsaye yana mata amshi. Ba zato ba tsammani Inna ta ga mutum, ai sai tsoro ya kama ta, ta kurma ihu ta shige cikin ɗaki tana sumbatun kiran sunan Umma. Asama'u, ki taho ki zo yake min Aimanu. Umma wacce take cikin kewaye, jin Inna ta razana, alamar wani abu ya tsorata ta, hakan ya sa ta yi saurin fitowa tana gyara zanin jikinta tana cewa, Aimanu kuma, a ina kika gano min shi? Ta yi tozali da Aiman tsaye cikin shiga ta kamala, ya ƙara kyau. Duka-duka watansu 3, amma sai ta ga ya yi ƙiba, ya yi haske, ya yi kyau kamar ba Aiman ɗinta ba. Inna kam sai ta kama zage-zage ganin ashe Aiman ɗin ne da gaske. Daga bisani kuma ta nufi inda yake tana cewa, Aimanu na, ina jallabiyar da kai min alƙawari? Aiman ya sheƙe da dariya yayin da yake wanke hannayensa yana ƙoƙarin cin tuwon jardawa.
Haɗe da miyar karkashi mai wake a ciki wanda ƙamshin daddawa da na man shanu ne ke mishi welcome tun ma kafin ya sa tuwon a bakinsa. Ya dubi Inna ya ce, "Inna, bari na gama cin tuwon, duk zan ba ma kowa tsarabar shi." Inna kam barin abin da take ta yi, ta yi wajen Aiman. Ta zauna tana ƙare masa kallo yana cin tuwo. Can ta ce, "Aiman, man bleaching ka fara shafawa ne?" Mamaki ya sa Umma juyowa a daidai lokacin da take matse masa ruwan rake a ƙaramin injin matse ruwan rake na gargajiya. Ta sani Aiman na matuƙar son ruwan rake, ta kirawo yaro ta bashi ₦50 ta ce ya ruga ya siyo mata ruwan ƙanƙara na 50 a gidan masu sai da ƙanƙara. Yaron ko ya falfala a guje. Umma ta kalli Inna ta girgiza kai, ta kalli Aiman sai ta yi murmushi. Ba ta kula Inna ba don ta sani idan ta kula ta za ta ja ma kanta abin magana. Hakan ya sa ta yi gum da bakinta suna ta magana da Aiman. Can sai ta yi dariya kuma sai ta yi shiru. Idan ta yi dariya sai Inna ta kalle ta ta ce, "Munafuka, har yanzu dai halinki yana nan na munafunci. To ki sa baki a yi da ke mana, sai wani dariyar munafurci kike yi." Ai tuni Umma da Aiman suka sake kwashewa da wata dariyar a daidai lokacin yaron ya kawo ƙanƙarar. Umma ta karɓa ta sanya a cikin kular ruwan sanyinta, sannan ta fasa ɗaya ta sanya masa a cikin ruwan raken. Ta miƙa masa ya sha, ya karɓa yana cewa, "Na gode ƙwarai Umma na. Allah ya bani ikon kula da ke wata rana kamar yadda kike kula da ni nima." Umma ta shafa kanshi tana murmushi ta ce, "Amin Aiman ɗina." Ranar raba dare yana baiwa Umma labarin ƙasar Turki, cewar mutanen ba su da damuwa, suna da kirki sosai, suna da addini, abin burgewar ma shine suna da karamci. Ya yi shiru a daidai lokacin da ya tuna da kyakkyawar surar da ya tozali da ita a babban hoton da ke manne jikin bangon korido ɗin shiga ɗakin Abi. A hankali ya furta, "Anam." Ya furta sunan a daidai lokacin da ya taɓa fuskar ummansa wacce take kwance saman ƙafafuwansa ta yi matashi da cinyar ɗan nata. Ya tuna wasu shekarun baya da suka shuɗe lokacin yana makaranta, sam bai yarda ya yi budurwa ba. Ya tuna yawan 'yan matan da suke bibiyar rayuwarsa, kasancewarsa gifted a school right from his secondary school zuwa jami'a, wato jami'ar ABU School of Law. Ya rasa ya aka yi zuciyarsa ta yi saurin amincewa da yarinyar da bai taɓa yin tozali da ita ba. Bai taɓa zaton soyayya haka take shiga jikin ɗan adam ba. Shi kan bai taɓa kwatanta son wata 'ya mace a duniyar nan tamu ba tun bayan shigar shi boko da islamiyya. Ya girgiza kai yana cewa wataƙila ma soyayyar jini ce, saboda Anam jininsa ce kuma dole ya ji son 'yan uwantaka a tsakaninsu. Gyara ma Umma kwanciya ya yi saboda a ɗakin Umma ne, sai shi kuma ya haye saman gadonta, dama wani lokacin yakan shigo ya kwana saman gadon sulanta. Juyi ya ta yi bacci ya gagari idanuwansa, ya sauko saman shimfiɗar Umma ya kwanta a gefenta. Tuni bacci ɓarawo ya sace shi, yana baccinsa hankalinsa kwance. Washe gari da wuri ya tashi, wajen ƙarfe 6:30 ya fito ya samu mota don yana buƙatar ya isa interview ɗin da wuri. Da misalin ƙarfe 7:30 ya isa Abuja, ya tari taxi a kai shi Supreme Court Abuja. Kai tsaye kiran lambar da Abi ya bashi yayi, mutumin ya yi directing ɗin shi zuwa ofishin da ake jarrabawar neman aiki. Ya shiga ya tarar da mutane guda huɗu, shine na biyar. Ya zauna a kujerar da suke zaune layi guda, ba da jimawa ba aka kirawo shi cikin ofishin. Maza biyu ne sai mace ɗaya zaune saman kujera tare da dogon tebur da kuma abubuwan rubutu a gabansu. Na farko dai kallon banza suka yi ma Aiman, sannan suka ba shi wajen zama, daga bisani kuma suka fara jera masa tambayoyi da suna tsammanin Aiman ba zai iya amsa ko guda ɗaya ba. Damuwarsu shine ya kasa amsawa, su kuma su sallame shi. Dama suna jin haushi yadda ogansu yake ta ririta Aiman ɗin, wai dole ma su ba shi aiki. Da mamakinsu kuwa a daidai lokacin da ogan nasu ya shigo, Aiman ya soma amsa duk wata tambaya da suka yi masa daki bayan daki, har da ƙarin bayani akan abin da ba su tambaya ba, ya ƙure musu lissafin ƙwaƙwalwarsu. Yayin da ogan ya rungume Aiman yana cewa, "Graduate from Abuja, right?" Aiman ya ce, "Yes sir." Ogan ya sake cewa, "Suleiman Yusuf Zaria, wanda ya zo na biyu a gasar ilimi ta Najeriya baki ɗaya. Ko ba kai ba ne?" Aiman ya ce, I'm the one, sir. I knew it was you. Na san akwai ranar da zan haɗu da kai. Na taɓa jin speech ɗinka a time ɗin da kuke debate a school. Aiman ya ce, "Ƙwarai kuwa. Amma tun bayan lokacin da na gama School of Law Zaria, ina ta ƙoƙarin neman aiki amma ban samu ba. Sai yanzu Allah ya bani nasarar zuwa wajen nan naku." Aiman ya tsagaita, jin maganganun sun yi yawa daga wajen lauyoyin da suke hall ɗin interview ɗin. Mutumin yana cewa, "Kaga matsalar Najeriya kenan. Ya kamata yadda aka baka scholarship right from secondary school, bai kamata da ka gama karatu shugabanninmu su juya maka baya ba," cewar mutumin ya ci gaba da cewa, "Saboda ku ne leaders of tomorrow." Aiman ya yi murmushi yana sosa ƙeya, don tabbas lokacin da ya gama school baya mantawa sunansa gifted. Tsakanin ƙwaƙwalwar da Allah ya masa da baiwar karatu da Allah ya bashi. Lecturers ma nemansa suke yana musu solving ɗin problem ɗinsu. Tabbas scholarship aka bashi tun secondary school har jami'a saboda wata gasa da ya ci tun yana primary. Amma bai yi tsammanin duniya ta san shi haka ba, ya tsuguna ya yi sujjada ga Allah sarki da baya bacci. Ya gode ma Allah, sannan ya koma wajen ogan yana jiran ya ji feedback ɗin manyan lauyoyi da ke wajen. Daura, Katsina. Da ƙarfin da Allah ya bashi, ya yi saurin sanya hannayensa biyu ya kamo nawa, haɗe da kulle idanuwansa a daidai lokacin da yake gode ma Ubangijinsa cikin yarensu na Yarabanci. Yana daɗa leƙen tiles ɗin, don tabbas da ya bar ni na faɗi ƙasan tiles ba ƙaramin buguwa zan yi ba. Ni kaina ina ƙara juyawa ne ina kallon wajen. A lokacin kuma na tuna irin ƙarfin da ya saka ya kamo ni ba tare da ɓata lokaci ba, wanda ya cece ni daga sulewar da na yi niyyar yi. Idanuwana suka sauka cikin nashi, na sakankance wajen kallon da yake min tsawon mintuna 10 kafin na yi saurin motsa jikina ina ƙoƙarin ƙwacewa daga ainihin riƙon da ya min. Da ƙyar Sharfaddin ya iya sakinta, ya jima yana ƙare mata kallo kafin ya fita. Kai tsaye sashin mahaifiyarsa ya nufa yana mai ƙwala kiran sunanta, wato Mamma. "Mamma, Mamma, where are you?" Ya faɗa a gaggauce don ya ƙosa ya zayyana mata labarin da ke son fita cikin bakinsa, wanda shi kansa baya tunanin jikinsa yana functioning. Moreover, ƙwaƙwalwar shi tana ta amsa ma zuciyarsa buƙatar shi. Shin mece ce buƙatar tashi? Fitowa ta yi daga ɗakinta jin tsananin kiran da Sharfaddin yake mata. Ta same shi tsaye gaban cabinet ɗin barasarsu, wanda al'adarsu ce shan barasa a wajen yayin farin ciki ko baƙin ciki. Balle kuma ba laifinsa ba ne kasancewar shi mutum mai riƙo da addinin da mahaifinsa ya bar masa, wato addinin Ahlul Kitabi, wanda a turance suke kira da Christian. Amma kuma Din ya bi yaren mahaifiyarsa ne saboda da yaren suke tunƙaho, kasancewar mijin ita Hamdalat ɗin bai wani jima da binta ba ya koma ga mahaliccinsa, kuma ya bar musu dukiyar Nasara mai tarin yawa. Dole ya ɗauki ɗabi'u irin na halayen Nasara. Mom ta ce, "Din, what's wrong? Why are you calling out my name like this?" Sai da Din ya kora giya son ransa, ya sha ƙaramar kwalba ta ishe shi kafin ya aje tsadaddiyar kwalbar giyar, ya tunkari mahaifiyar tasa da idanuwansa wanda suka riga suka canza launi, suka koma launin ja, ya ce, "Mom, ina buƙatar aure a wannan lokacin, kuma ina so na auri wacce ba addinin mu ɗaya ba. Ina da buƙatar auren waccan yarinya." Mom ta yi saurin toshe masa baki, sanin cewa ba tun yau ya fara wannan maganar ba, tun ranar da ya haɗu da ita a traffic junction, sannan kuma ya san cewa ita ce wacce ta yi wannan girkin a restaurant ɗinta. Tun daga ranar ya ɗaga hankalinsa akan a nemo masa ita zai aure ta. Mom ta lumshe idanuwanta, sanin cewa familin Anam ba lallai su yadda da wannan haɗin auren ba. Shi yasa ta kwantar masa da hankali, ta sa Anam ɗin ta dinga yin aiki a sashinsa, don ya ringa ganin ta hankalinsa na kwantawa, ko da kuwa a ce ba aurenta zai yi ba. Ita kanta za ta so a ce Anam ɗin ta auri ɗanta domin ta samu ta musuluntar da shi, saboda ita kanta Mamma bata isa ta canza masa ra'ayin komawa addinin Musulunci ba, saboda taurin zuciya irin nasa da taurin kai. "Mamma, ki magana mana please," ya dawo da ita daga dogon tunanin da ta shiga.
Ta soma kwantar masa da hankali, tana nuna masa gobe za ta je gidan nasu. Amma ta sani ba za su yadda ba, sai dai idan zai koma addinin Musulunci kamar yadda ita ma ta shiga addinin. A gabana na ji furucin da suke faɗa, hakan ya sa na fita daga sashin na kama hanyar gida. Ina mamakin son zuciya da son kai irin na wasu mutanen. Da wannan tunanin na ƙarasa gida, kai tsaye wajen Ammi na je, na same ta tana soya Indomie and egg, na rungume ta tsam ina cewa, "Ammi, na yi missing ɗin Abi, da yana nan da duk hakan ba su kai ga faruwa ba." Ammi ta ce, "Me ya faru ne a nan?" Cire kayan jikina na shige toilet, sai da na watsa ruwa na ɗauro alwala kafin na fito. Na sauya kayan jikina kafin na gabatar da sallah azahar. Ina mamakin ma yadda na jima a gidan yau. Ko wajen restaurant ɗina ban leƙa ba. Nan na samu na zauna na faɗa ma Ammi abin da ke faruwa. Ammi kam rasa bakin magana tai, daga bisani ta ce, "Ina ganin ba da gaske ba ne, ba kuma lallai su zo gidan nan neman ki ba." Na ce, "Ammi, ba zan sake zuwa gidan ba, kada ya cutar da ni. Ina tsoron su Ammi, kamar suna da son zuciya wallahi." "Anam, karki wannan mummunan zaton," cewar Ammi tana ƙoƙarin fahimtar da ni. Wataƙil da gaske suke so na yake, shi yasa yake min haka. Ranar da bacci ya gagari idanuwa na sam, juyi kawai nake yi. Ƙarshe na tashi na ɗauro alwala, na zo na yi ta jero na fulfuli, ina roƙon Allah ya tsare ni daga sharrin azzalumai. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.